Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, inda ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin musulunci. A cikin darasin da muke yi bayan sallar subahi a wannan masallaci da ke ƙofar gidan sarkin ƙofa, Alhaji Damba mai sa, Allah ya ji kansa da rahama. Da ƙa'ida an san muna karatu cikin la ilaha illallahu ne da ma'anaha, la ilaha illallahu da ma'ananta da sharaɗinta da abin da ke warware ta da falalanta, na Abu Abdullah Muhammad bin Ruslan, alkhairin Allah ya kai masa, wanda a sati da ya wuce Allah ya ba mu sa'a kammala wannan littafin, kuma mun faɗa yau za mu fara sabon littafi mai suna Falihazar Labina Yukhalifuna an Amrihi. A yau Alhamis 22 ga watan Almuharram, ga watan Rabi'u Thani, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Ita wannan littafi yanki ne malaye mata suna da aya ce cikin Suratun Nur, shine falihadharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna aw yusibuhum azabun alim. Allah ya ce waɗanda suke saba ma umarnin manzan Allah su ji tsoro kar fitina ya same su ko azaba mai radadi. In dai za a saba ma annabi, to za a zauna cikin fitina kuwa. Ba wani abin da za a taba ya daɗi ko me shi, ko da yana da daɗi, to kai ba zai maka daɗi ba, ko ya maka daɗi ba zai maka amfani ba. Ila mun gane wannan da kyau. Yanda ba a raba kwai da fashewa, haka ba a raba mai saba ma annabi da shan wahala. Yadda ba a raba wuta da ƙuna, haka ba a raba mai saba ma manzan Allah da shan wahala. Dai za a saba ma manzan Allah, Allah ya ce ba za a zauna lafiya ba. Kuma ga yana a mutanen farko, sabo ɗaya sahabbai suka yi ranar yaƙin Uhud. Sabo ɗaya: ku tsaya akan dutse, kar ku sauka. Manzan Allah ya ce ko kun ga ana daddatsa ni, tsuntsaye na cafe nama na, annabi ya ce kara sauka. Kuma haka aka yi. Da aka fara gwabza yaƙi, nasara ruwa ruwa, haka ake datsa wuyoyin annamala. Sai suka ga ai nasara fa ta samu. Suka ga a yaƙin Badar sun kashe 70, sun kama 70. To gashi za a maimaita ganima irin wancan. Sai tawili ya sauke su. Ce to mu sauka mana. Ce a ya fice kan mu sauka. Ce ai yana nufi in ba nasara ne. Ina mun gane, in annabi ya ce a bar kaza, kar wata tawili ta shigo. Ina mun gane, kar ka yadda da tawili ta shigo, sai ka sha wahala. Galibi maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jawami'ul kalimi ne. Za a ganta gata gajeruwa amma mai cikakken fa'ida. Kila mun gane wannan da kyau. Saboda haka kar wani tawili ya sauke ka, wahala za ka sha. Sai suka fara ganin cewa ai in ba nasara ne, yanzu ko da nasara. Sahabin da manzo Allah ya jagorantar, Abdullahi bin Zubair, ya ce annabi ya ce fa kan mu sauka. Ya ce ko ana daddatsa shi, tsuntsaye na cafe naman shi, ya ce ka a sauka. Kawo gaba wani magana, don haka maganar sauka babu. Sai suka rabu biyu. Wasu sai suka sauka saboda su kama ganima.
Wasu kuma suka ce a suna nan, ba maganar sauka. Shikenan, wanda suka yi saura akan dutsen kawai, sai ga wasu runduna suna zuwa ta dutsen, sai suka tarar da sahabbai a tsaye. Sai suka juya suka ce ba zai shigo ba. Ashe dama sun tsara idan aka zo ana gwabzawa, to sai ma annabi ƙofar rago da sahabbai, ya zama ta gaba ta baya suna harbin su. Sai maza Allah ya ce to kar a tashi a dutsen, a tsaya a wajen. Kenan kaga waye sanar da shi? Allah. In annabi ya ce a bar abu, Allah ne ya gaya mashi. Ai wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Wannan runduna sai suka juya suka ga ai bayan da za a yi a shiga. To suna juyawa, su kuma sahabbai wannan tawilin ta shige su, sai suka sauka. Rabi sun sauka, sai 'yan tsiraru. Su kuma waɗannan za su koma, sai suka haɗu da rundunar Khalid bin Walid, shi kuma bai musulunta ba a lokacin. To shi kuma wani irin mutum ne, kafin ya musulunta da bayan ya musulunta bai taɓa ɗaura ɗan mara ya kwance bai nasara ba, bai taɓa ba. Ka san wasu haka Allah ke yin su, duk abin da suka taɓa sai Allah ya sa mishi albarka. Wallahi wasu haka suke ko a rayuwar yau. Wasu ga harkan da'awa in suka taɓa ko yaya aya ɗaya biyu sai Allah ya sa mai albarka. Wasu a harkan kasuwanci ko kashi ya taɓa sai ya kuɗi. Kila mun gane, haka za ga ana tusiye ba a jin warin. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wasu a harkan mulki duk in suka fito sai sun yi farin jini. Haka Allah yake tsarawa. Shi yasa an kai karo da irin wannan a rayuwa, kaga wani da wannan, fadlullahi yutihi man yasha. In ka ce bari ka je faɗa da wannan, ya sha kwana. Ila mun gane, zaka je faɗa da Allah ne, shi ya ba kan shi. Da haka duk fushinka, duk damuwanka zai hana Allah ya ci gaba da bashi? Da zai hana ba. Ila mun gane, mu lura da wannan a cikin mutane tun farko. Wallahi akwai wannan wanda tun farko za ga Allah ya sanya ma tun abin da ya taba albarka. Wannan kuma ba shi yake nuna yafi kowa ba a wurin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Za ga wani mutum ash'asa akbara, busasshe, rigansa dukunkunanne, gashin kanshi ya yankwame, baki ya bushe, abinda zai ci da ƙyar. Amma wallahi lau aqsama ala allahi la abarra, da zai rantse da Allah sai Allah ya barantar da shi, saboda shi kuma wannan Allah subhanahu wataala ya ga abin da ke cikin zuciyarsa. Kun gane wannan da kyau ko? Dan haka Khalid bin Walid lokacin bai musulunta ba, da ya ga wannan rundunar za su dawo, ya ce a to ya haka na kun dawo ne? Ce ai yau ya kulla ko ina, ba inda zai shigo. Wallahi ko ina ba zai shiga ba yau. Dama inda ya rage mana ta dutsen, to ya zuba mutanen shi. Sai ya ce ku mu koma, ba ku da dabara ne, mu je. Suna jiyowa, su kuma wayancan sabon sun sauka, ba su da yawa. Shi kuma a filin yaƙi da ka gani yawa na da tasiri. Lakinnal kasratu mai taglibu shaja'a. Shine Bahaushe ke cewa sarkin yawa yafi mene? Sarkin ƙarfi. Kila mun gane, duk inda yawa ta yawa to tana rinjayen jarinta. Shikenan sai ga sun jiyo, sun jiyo, su kuma waɗancan da yawa sun sauka. Nan da nan suka fara layya da na sama, suna daddatsa su. Ba an karɓa sai da suka keto sahabbai, aka fasa ma annabi kai, aka balla mashi haƙori. Suka fara kashe sahabbai, sai da suka kashe mutum 70, suna musu musula, su tattauna, su kashe mutum, su daddatsa shi. Sai na Hamza hantan shi suka tattauna. Yaƙi sai ta karye musu kuma. Ila mun gane wannan da kyau. Sai gashi Allah yana cewa manzon Allah, walaqad sadaqakumullahu wa'adu. Haƙiƙa Allah ya gazgata muku ai mai umurninsa, alƙawarinsa. Idh tuhsunahu bi izni, yayin da kuke takakkashe su da izinin Allah. Hatta idza fashiltum, Allah ya ce har lokacin da kuka kasa, kuka samu fashal, ma'ana kuka rabu gida biyu, Wa tanaza'atum fil amri, kuka koma kuna jayayya akan al'amarin manzon Allah, umurnin da annabi ya ce kar a sauka, kuka koma kuna jayayya. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka saba ma manzon Allah bayan kun ga abin da kuke so ba abin da Allah yake so ba. Sun ga kuɗi. Kila mun gane. Allah ya ce minkum man yuridu dunya, cikin ku akwai masu son duniya ne. Ko a wannan taron akwai masu son duniya. To duniyan tana shigowa yanzu nan za a fasa. Yanzu taron zai fashe. Kila mun gane. Ai abin da yasa ga muna zaune lafiya a masallaci ba a raba kuɗi. Kila mun gane wannan da kyau. Allah ma safi to ɗau misali. Yanzu raba naira 1000 ka gani. Sallan azur za a gobe azur ne tukuna. Ai wanda baka yi zato ba ka gan shi nan. La'asar ko sai ka gama masa ka tsinke. To in ko aka zo maganan ka mamu da subahi, wallahi dan angon iya zai zo nan da shi za mu subahi. Kila mun gane wannan da kyau. Wallahi da shi za mu subahi ana. Antifara 1000 ɗai. Ai da kake ganin a shiga makaranta duk yawan ɗalibai kaga an zauna lafiya, ba labaran ba maganan kwandala ne. FCE kaga an shekara ba dambe. To kana jin haka kawai ne? Wallahi ba kwandala ne. Ko ba haka ba ne ba? Amma da Allah dai kasuwan kofan gayan ana wata ɗaya ba idan ba? Wannan yar kasuwa ba a wata ɗaya ba idan ba. Kasuwan Zaria ba za a yi wata ba sai an dambe. Haka ne ko ba haka ne ba? Balle kasuwan Monday, balle ka je manya-manyan kasuwanni. Saboda su fitina ne, duk inda suke akwai tashin hankali. Kila mun gane. In ka ga yanzu gaba ta yi gaba kan kuɗi ne. Kila mun fahimci wannan da kyau. In ka ga ana cin mutunci kan kuɗi ne. In ka ji mutum a nagarta ya zo yana ma wani raddi, an ɗauko nauyin shi. ‘Yan canji ne kawai. To su fitina ne duk inda suke. Shi yasa zai mawa mutum ya nutsa wurin son su lokacin da zai zamo fitinanne cikin al'umma. Nakan sha faɗi ina nanatawa, ka je ka bi ka gani. Duk wanda Allah ya azurta shi da kuɗi sai ka gan shi yana da faɗa. Kila mun gane, sai ka gan shi da faɗa. Faɗan ba na wani abu ba ne, na yanayin abin da yake jujjuya su ne. Saboda kullun tunanin shi su shigo. Duk sanda za su ragu hankalin shi zai tashi. Kila mun gane. To haka kuma duk wanda yake da shi, inda za a fafare shi a ce ba ni yanzu, ba ni anjima, ba ni gobe, sai ya zan fitinanne shi ma. Allahu yaghdibu in taraka su'aluhu wa yabnu adam yaghdibu in kathurta su'aluhu. Kila mun gane. Allah yana fushi in ka yawaita me? Allah yana fushi in ka daina roƙon shi. Amma dan adam fa yana fushi in ka yawaita roƙon shi. To haka take. To shi yasa sai suka rabu gida biyu, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Cikin ku akwai masu son duniya, cikin ku akwai masu son lahira. Sai Allah ce thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Sai Allah ya juyar da ku daga su. Da kuna cin nasara kuna kashe su albarkacin bin Allah da bin manzan Allah. Sai suka koma suna kashe ku, suna wulaƙanta ku saboda kun koma kuna son duniya, saboda saban Allah guda ɗaya. Walaqad afallahu ankum, Allah ya ce ya yafe muku. Jama'a mun gane wannan da ke ko? Saboda haka in dai da sabo to akwai me? Akwai fitina, ba za a zauna lafiya. In kun gane wannan, kun fahimci wannan, shine yanayin da muke ciki na fitintunu. Wallahi saba ma manzo Allah ne. Fitintunu sun ma wannan al'umman yawa. Yanzu babban fitina shine tattalin arziki. Duk abin da ka siyo shi yau, in ka siye shi naira 100 ne, gobe zuwa jibi ka je da 120. Haka ne ko ba haka ne ba? Komi da ka sani sai kaga yana ƙasa. Na ga wani mai sana'an mai gidan biredi, sai na ce ni na ga da biredi yana tashi ta sama ne, amma yanzu biredi yana sauka ta ina? Ta ƙasa. Sai na ce mai ke sababa da haka, ba yis ne? Ya ce wallahi malam da yis. Ya ce wallahi ƙara kuɗi ake yi. Ya ce duk da kaga biredin nan tana ƙasa, ya ce wallahi kuɗi ake ƙara kullum. Ya ce ko kwanan nan an ƙara ma fulawa wurin dubu da wani abu. In ka je ka taɓa bota haka, komi ka taɓa haka. To kuma ka je ka gani, Yanzu ya ishe mai shara, kaka fa muke. War haka abinci ya samu, abinci menene sauƙi ne. Amma fa a yanzu fa ake karɓan wuta, a yanzu ake karɓan azaba. Meye tunaninka in rani ya shigo? Kaga akwai barazana, wallahi kaka wahalar da kanka. Kar ka je ka ce Janar Buhari ne ya ja, ba ruwan Buhari. Gila mun gane, ai ba Buhari ke sai da fulawa ba, ko ba haka ba ne ba? Duk kayayyakin masarufi ba shi ke sayarwa ba. Ba wani abu ba ne, saba ma manzan Allah ne. In dai za a saba ma manzan Allah, ba za ka ji daɗin ƴaƴanka ba. Ka ga Allah ya ce almalu wal banuna me zinatul hayatid dunya. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatil muqantara min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya. To kai a nan duk wannan abun ba za ka ji daɗin shi ba. Abin da zai sa ka ji daɗin su sai ka koma kana bin Allah, kana bin manzan Allah. Ilimin gane, saboda haka sunan littafin ɓangare ne na aya cikin suratul Nur. Sannan wanda ya wallafa littafin shi ne Fadilatu Shaykh Salih bin Fauzan al-Fauzan. Shi ya rubuta, yana daga cikin alƙudama musamman na wannan zamanin, kuma yana nan a raye. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Sannan ita wannan littafin kamar lecture ne, kamar muhadara ne a cikin masallaci, sai aka taskace ta saboda su irin waɗannan malaman duk motsin da suka yi yanzu fa'ida ne. Ilimin gane, duk wani motsi da suka yi fa'ida ne. Ɗaliban suna nan za su rubuce su taskace. Wasu tafasir da muke karanta su yanzu za ku ga galibinsu a kasa ta aka tattara su. Jama'a mun gane wannan da kyau, kamar yanzu ne wannan abin da ake yada shi. Ai wasu mutane ne su kuma suka tsaya wurin wannan a wani yanayi, kamar yadda na gaya musu, wallahi riban da za su ci su masu yaɗa wannan karatun ya fi mu ma da muke karantar da littafi. Saboda mu mukan je mu yi nazari ne na waɗanda suke gabanmu. Su kuma yanzu ɗin nan, jiya na gama karatu a Mazan Gudu, na yi karatun Sharhu Sunna. Ina zuwa Gwargwaje, na jiyo na ji wayana na ƙara. Kawai sai na ji wata ‘yar uwa ne ta ce, "Malam, yanzu muka gama kallon ku a nan Kano." Kila mun gane, kaga yanzu mu karatun iyakan shi kusfa, su kuma da suka yada fa gayi can. Kila mun gane wannan da kyau, a group ɗinmu za a ga sama da mutum dubbannai ne suna bibiya. Kaga abin da su suke yafi wanda muka yi. Na yi wani karatu a nan ranar Juma'a, ɗan wani wuri suka saki. Ban san me ake ciki ba, wani ya kira ne ya ce, "Ka shiga group kuwa?" In ce ban shiga ba. Ya ce, "Da Allah ka shiga ka duba." Da na duba sai na ga wata 'yar gaba ne kawai ne magana a kai. Waɗanda suka bi ta suka kalla mutum 12,000 da wani abu. Kila mun gano wannan da kyau. To kaga ashe yana nuna maka irin su cin riban da za su yi ya mafi mu namu masu karatu. To su a wancan lokacin almajiransu za ku ga har izuwa yanzu idan suka zo daidai da fatawa, daidai da lakca, nan da nan za su ɗauka. In suka ɗauka kuma su yaɗa shi ya zama littafi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Mu ma nan gaban albarkacin yaran da ake yayewa ake karanta su, to za ga an kai ga irin wannan. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To kuma a kowane bi'a akwai irin cutan da suke karo da shi, kowace bi'a. Daga kowane malami a duk inda yake, to ya rinka kallon environment ɗinsu. Kakka ci a'a duka abu ƙwaya ɗaya ne. Yanzu kamar mu a cikin Zaria, ba duka cututtukan ɓangarori, cutar da take Kwarbai ba take nan ba, wanda take nan ba take Anguwa Alƙali ba, wanda take Anguwa Alƙali ba take Anguwan Juma. Kila mun gane, cutar da take Kofan Gayan ba take Yaskwake ba. Saboda kowane malami bi'an da kake zaka lura da cutar menene damuwansu. To duk abin da zaka karanta to sai ka shigar da wannan. Idan ba haka ba za a waye gari wannan cutar ya same ka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Za ga wannan cutar ya same ka. Idan aka ce a ɓangare cutar da ke wurin cutar aƙida ne, sai ka ce bari ka ci gaba da karantar da fiƙi ba ruwanka da aƙida, to tun a lokacin cutan ta kama. Kila mun gane wannan da kyau. Sai aka ce inda kake matsalan su ibada ne, Sai ka koma kana karantar da tauhidi, ba ka taɓa ibada, so sai ka waye gari a cikin gidanka iyalanka ba su iya ibada. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Da haka sai mun lura da wannan. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Yace bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ma'ana jinsin godiya wanda ake yi da harshe Allah ake ma, wanda ake yi da zuciya Allah ake ma, wanda ake yi da gaba Allah ake ma. Jinsin godiya Allah ake ma. Sanda kake cikin farin ciki, alhamdulillah. Haka ne ko ba haka ne ba? Kamar yanzu ne ka je kasuwa, sai ka buɗe shago, sai kai ciniki ka ci riba. Aka ce ya kasuwa, mai zaka ci? Alhamdulillah. To da za ka buɗe yanda ka buɗe ka ribe ka dawo gida, cewa ne ya kasuwa, za ka je ce an gode Allah, alhamdulillah. To Allah kada yake ma wannan. Abu haka wa abaka. Ilimin gane, duk wanda ba shi ba bai samu wannan ba. In na baka da yawa sai ka ce ka gode, gobe in na baka ba da yawa ba sai ka ji haushi na, balle in hana ka gaba ɗaya. Amma shi Allah fa shine wa annahu adhaka wa abaka, ya sanya dariya, ya sanya mai, ya sanya kuka. Allah yake wannan. Jama'a, an gane wannan? Yace wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad. Yace ya Allah, yayi Allah kai salati da aminci ga shugaban mu Annabi Muhammad. Ilimin gane wannan da kyau. Allah yana sai ya ga ana ma annabinsa salati, shi yasa ya fara inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Allah da mala'iku suna yin ma Allah, suna yin ma Allah da mala'iku suna yin ma manzan Allah salati. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya kun ɗaukar imani, ku yi salati ga manzan Allah, salati na aminci. Ilimin gane wannan da kyau. Saboda haka yin ma annabi salati yana daga cikin abin da ke sa Allah ya fitar da mutum cikin bakin ciki gaba ɗaya. Duk wani bakin ciki zai raba ka da shi. Wani mutum ya zo ya samu manzan Allah ya ce ya Rasulullahi, ina son in yi maka salati, ya zan maka? Nawa zan maka? Ya ce ma shi ita yadda kake so. Ya ce to zan raba lokaci na kashi uku. Awa 12 da nake da shi a yini, zan maka salati na awa 4. Awa 4 zai ma annabi salati. Ya ce ya Rasulullahi, yaya? Ya ce inda za ka ƙara da ya fi. Ya ce to zan yi na awa 6, rabin lokaci na gaba ɗaya a yini. Ya ce to yaya? Ya ce da za ka ƙara da yafi. Ya ce to duka awa 12 zan maka salati. Manzo Allah ya ce a lokacin ta ishe ka, duk wani bakin ciki sai Allah ya raba ka da shi. Wallahi cikin abin da ke ɗauke damuwa akwai yin ma annabi salati. Kila mun gano wannan da kyau. A nan inda kake kai mishi 100, in kai mai ɗaya Allah ya ma 10. Salatin Allah babba ne. In kai 10 ya maka 100, in kai 100 ya maka 1000. Kila mun gane. In kai 1000 ya baka aljanna. Allah yana son ya ga ana ma annabi salati. Kuma an zo maganar salati, shaidan ƙwararre ne, ya shigo ya yi kiki kaka, ya baro su mutane suna ma annabi salati duk inda suke, amma sai dai salatin bid'a ne. Ilimin gane. Ya bar wasu mutane su kuma suna da ƙarancin yin ma annabi salati, kuma salatin sunna ne. Kamar mu nan muna da ƙarancin yin ma annabi salati. Nawa kai? Kuma kai kake da janu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Kaga can ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Kila mun gane. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Duk salati ba mai tsadan wannan, ba mai lasisi, mai helkwata cikin mai Ƙur'ani da sunnan maza Allah sai wannan. Duk wani salatin da ba wannan ba, ba ta kai wannan ba.
Ba ma sai ka samu muna da ƙarancin yi. Su kuma wancan ko kiran sallah suka yi sai sun yi, ita kuma ta bida'a ne. Gila mun gane, ta bida'a ne, bata kai wannan ba. Gila mun gane, yace salatul fati ta bida'a ce. Gila mun gane wannan da kyau, bata kai wannan ba. Naji wani yana cewa babu salatin da ta kai wannan. Wallahi billahi, in wannan abin ta shiga zuciyarsa, wallahi ya kafirta. Kila mun gane wannan da kyau. Domin wannan na annabi ne, annabi ya koyar da kanshi. Sun ce, ya Rasulullahi, mun san yadda muke maka sallama, yaya za mu maka salati? Sai ce, qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidul majid. Annabi ya koyar da bakinsa. Sai kai kuma ka ce a ga wata ta fi ta manzan Allah. Billahi lazi, in ta zauna a zuciyanka ka kafirta. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa ya ce wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi, sannan da mutanen gidansa, wa ashabihi, sannan da sahabansa, ajma'ina, sannan gaba ɗaya. Amma ba'd, mala ya ce bayan wannan, fa inni ashkurullah subhanahu wata'ala, ni ina gode ma Allah madaukakin sarki, alama manna bihi min hadha liqa, akan ni'iman da Allah ya ni'imta ni da shi, min hadha liqa, daga wannan haɗuwa al-mubarak wanda yake da albarka, fi hadhihi al-lailati al-mubaraka, a cikin wannan dare mai albarka, fi hadha al-masjid alladhi huwa baitillah, huwa baitin min buyutillah, cikin wannan masallaci wanda yake daki ne cikin dakunan Allah. Ni'imar liqa. Duk wata haɗuwa da zaka yi, bawan Allah, wallahi haɗuwa mafi muhimmanci da daraja da albarka, haduwar masallaci. Haduwar masallaci ita ce uhuwan mu ke bunƙasa. Addinin mu addinin haɗuwa ne. Allah baya son mu rabu, sai ya ce ba inda zai haɗa mu sai a ɗakinsa. Yanzu duk gidajenmu daban-daban, wasu anguwansu ma daban-daban, amma Allah ya ce ta kwaɗa a ɗaki na. Kila mun gane, innamal mu'minuna ikhwatun, mummune ne kada ake samun su yan uwan juna. To uhuwa din haɗuwan mu masallaci. Yanzu mun haɗu subahi, an jima a zuhur, la'asar, magariba, isha, subahi. A haka ne aka ɗan kwana biyu, uku, huɗu, biyar ba a ga wani ba, a ce ba mu gan shi ba, wani mun rabu da ganin shi. Haka ne ko ba haka ne ba? Sai a ce ai ba yi da lafiya, sai a je a gaishe shi. Me ya nuna mana shine haɗuwar da muke a masallaci. Ba inda ya kai shi. Ahabbu biladi ila Allah masajidaha wa abghadu biladi ila Allah aswaquha. Inda Allah ya fi so a gari masallaci, inda Allah ya kiyamata shine kasuwa. Zaka gane, zaka yadda in zaka shigo masallaci da wani kafa ba kuma an ba, sai ka ce bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni Allahumma aftahni abwabur rahma. Anan shi zaka faɗa bayan kai ma annabi salati, ka ce Allah ka buɗe mini kofofin rahama. Kenan anan me ake nema, me ake samu? Rahama. In ka zo zaka fita ba da wani kafa, to yana so a gaya maka inda ka shigo, inda zaka fita, inda zaka to inda zaka bari yafi inda zaka albarka. Shi yasa ma kafan hagu ka fita da shi. Ilimin gane, in ka zo addu'a, Allahumma inni as'aluka min fadlika, nan ka zo neman rahama, ka zo neman lahira, can ka je neman mene? Duniya. Kaga ba ɗaya ba. Amma ina jikinmu yake ƙaiƙayin zama? Ilimin gane, yanzu duk wanda aka tsare shi ana ka ce kawai za mu kwatanta ne, yau muna nan muna neman rahaman Allah zuwa ƙarfe 12, 12 rak. Ina jin da dai dakta, tun da su dattawa ne, da faransu bal ina jin za su kai. Ila mun gane wannan da kyau. Amma duk masu ƙarfin nan ba za su zauna ba. Wani zai fara duba, to ina da lakca fa. Rahama, ala gafata malam, ka ce lakca. Wani ya ce to zan fa buɗe shago fa. Rahama, ka ce shago. Ila ne ce za shi ofis. Nan fa rahama za a samu.
Jama'a, an gano wannan da kyau ko? To amma ga wasu mutane can, su kuma su a masallacin suke zaune, nan suke kwana, ga su talakawa, ba su da abin da za su ci ma. Amma da Allah ya duba zuciyarsu da inda suke, sai Allah ya ce: "Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furda." Allah ya ce wa nabi yayi haƙuri ma da su. Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ka hakurtar da kanka ga waɗannan mutane da suke kiran Allah safiya da maraici. Ka hakurtar da su, ka zauna cikin su. Kila mun gane. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya, kakka juyar da ainihin mai idanuwanka gare su da neman rayuwar duniya. Wasu mutane wanda su ba wannan ne assignment ɗinsu. Wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina, kar ka bi wanda zuciyarsa ya shagalta daga ambaton. Wata ba hawawu, ya koma son bin son zuciyarsa, wa kana amruhu furda, al'amarinsa sai ya zamo bata. Kun gane wannan? Shi yasa kaji mala ya ce yana madalla, yana gode ma Allah da wannan haduwan. Saboda haka kai ma duk inda kake, in aka ce haduwan masallaci ne, kai ma Allah godiya. Allah ya so ka. Wallahi malam, akwai wanda ina mai tabbatar maka raban shi da masallaci tun Idi, wani raban shi da masallaci tun Juma'a, wani raban shi da yayi ma Allah sujada tun Ramadana. Kai wani asubahin yau ɗin nan yana nan bai tashi a shimfiɗan shi. Kai ko Allah sai maka albarka, ya taso da kai, ga ka a masallaci haka na sauraron qala Allahu qala Rasul. Shi yasa ya ce fi hadha almasjid alladhi huwa baytun min buyutillah linatazakira fiha, ya ce bainana, linatazakira fiha fihi ma bainana bima yahimmuna min amr dinina wa silahi amrina, ya ce da abin da domin mu faɗakar da junanmu a tsakaninmu, bima yahimmuna, na abin da yake da muhimmanci a wurinmu, min amr dinina, na da al'amarin addininmu, wa salahi amrina, sannan kuma da gyaran al'amuranmu. Duk wanda yake yin lizumci zaman masallaci, sai kaga Allah subhanahu wataala ya shige masa gaba wurin gabatar da addini. Duk wanda ya nisanci masallaci, sai kaga yana addini a buge. Kila mun gane, ko sallah wani bai iyawa in dai ka nisanci masallaci. Domin a nan in ka zauna, to Allah subhanahu wataala zai maka albarka. Wa majtama qaumun fi baitin min buyutillahi yaqra'una kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina. Mutane ba su haɗu ba cikin ɗakuna daga cikin ɗakin Allah, yaqra'una kitaballahi, suna karanta littafin Allah, ɗakin Allah masallaci, wa yatadarasunahu bainahum, suna darasi a tsakaninsu, illa nazalat alaihim sakina, face natsuwa sai ya sauka. Duk wanda yake wajen nan, wannan natsuwan sai ya same ta, kuma zai ta cin gajiyarta daga nan har ya mutu. Shine in ka fita, wani mugun aboki zai ja ka, sai ka tuna haramun ne ba. Darasin masallaci zai zo maka, natsuwan masallaci. Zuciya za ta ɗibe ka, ka yayi mai haram, sai ka tuna darasin masallaci. Gina mun gane, shine wannan natsuwan. Duk wanda baya zuwa kuma, sai ka ji ma yana cewa in aka zo haram na gittowa, ce haram ne, ce da Allah waye mai gaskiya yanzu? Kila mun gane. Kai yanzu haka na da wani haram ne da halas? Na je gidan mai zan sha mai, wani ya zo kawai ya shigo, yana shigo aka ce, "Malam, ba kai gaskiya ba." Ya ce, "Ai ba wani sauran gaskiya a Najeriya, ba wani mai gaskiya." Kila mun gane wannan da kyau. Yanzu ya rushe kowa. In ka bi ka bi ka bi, sai kaga ko su bahi ranan bai yi ba. Jama'an gane wannan da kyau ko? Illa nazalat alaihimus sakina wa gashat bihim rahma, sannan rahama kuma zai lulluɓe su. Yanzu nan guraren duk tausayin Allah ya zai same mu. Sai kaga baka da shi amma baka damu ba. Ina shafa ina nana ta arziki iri biyu ne. Galibi Allah ya yi mana ɗaya amma ba ma lura. Wallahi Allah ya mana ɗaya. Arziki na farko, tarin dukiya. Haka ne ko ba haka ne ba? Na biyu, Allah ya cire maka wahala. Duk abinda sai da miliyoyi za a yi, Allah ba zai dora maka ba. Allah ba zai dora maka ba. Ciwo iyakan na kemis din ma sabitu.
Antimita tsanani 500, an gama. In asibiti ne, sai a je can ₦50 ne kati, baka rasa 50 ba. Duk a gama gwada ka kaf da duk abin da za a yi, a yi test ɗinka, sai ga 200, 300 kake ja. Haka ne ko ba haka ne ba? Sai ka ga abin da ka kashe har magani bai wuce 1000 ba. Wanda ba kai ba, sai an fita da shi waje. Mun je gaida wani mutum da Sheikh Abdullahi Balalau, bai wuce sati 3 ko 4 ba. Muka tafi gaishe shi, aka ce za a fita da shi waje ne. Abin da ake nema, ana neman miliyan 6. Miliyan 6. Kai baka taba riƙe su ba. Haka ne ko baka ne ba? Miliyan 1 yanzu da za a baka, sai ka ji kana jin kai fitsari. Bari ka je kai fitsari. Wallahi malam, Allah ya cire maka kai wahala. Shi an ɗora mishi wahala, ba zai iya cin abinci ba sai an je hotel. Ko a gidan shi ba zai iya ci ba sai ya zuba wasu abubuwa. Kowane abu ƙwaya ɗaya kuɗi ne. Kai kowara a nan sai kai masha Allahu da shi. Dankali da rogo sai kai masha Allah. Ila mun gane wannan da kyau. An ɗora mishi yanzu ɗin nan daga nan zuwa ƙofan koyon bana, yana son ya tafi, sai ya jira direba ya kai shi. Direban nan biyan shi zai yi, ba zai iya tuka motan ba. Me yasa ba zai iya tuka motan ba? An ɗora mishi wahala. Yana ganin cewa da ya tuka moto abun kunya ne, za a nuna shi. Sai ya jira direba ya zo ya kai shi. Kila mun gane wannan da kyau. In ko ya hau Keke NAPEP, to sai ya yi amai. Ina ganin zai yi amai saboda talakawa na ciki, wannan ya shigo, wannan ya shigo. Sahun sallah a masallaci ba zai zo ya ji ni'iman da yanzu kake ji ba. Yana sama kamar a kukuturu. Kila mun gane, ba za ka taba ganin shi a masallaci ba. Me yasa? Yana jin tsoron ya zo zauna cikin bayin Allah. Ko wanda ya ce abin da yasa baya zuwa masallaci saboda kafafuwan talakawa. Ce akwai faso, ce zamani ne kuma na tetanus, tetanus. Wai tetanus, wai kai ya keta shi, da ya keta ka tetanus. Kila mun gane, mu ga mu shekara da shekaru tetanus din bai same mu. To kaga an dora mashi wahala. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To galibi Allah ya yi mana arziki na ya cire mana wahala mu, amma kuma ba mu cika gani ba. Kun gane wannan? To a nan ake samu wa gashat bihi murah wa hafatumul mala'ika, sannan mala'iku kuma za su gewaye mu. Yanzu mala'iku sun yi dango, kowa a inda yake akwai mala'ika. Sannan wa zakara lafi man inda, sannan kuma Allah zai ambace mu ɗaya bayan ɗaya. Ya gaya mu mala'iku na sama na bakwai, sai a ja sunanmu duka. Allah ne zai ja, kira Jibrilu ya gaya mashi, shi kuma ya zo sama ta bakwai ya faɗa, ya zo sama ta shida ya faɗa, ya zo ta biyar ya faɗa, ya zo ta huɗu ya faɗa, ya zo ta uku ya faɗa, ya zo ta ɗaya ya faɗa, sannan kuma sai a baza mutanen duniya. Shine duk inda ka shiga kuma sai kai mutunci, sai kai daraja, sai ga ana ƙaunanka, ka rasa ta ina ƙaunan yake. Wallahi ta masallaci, sinadarin na masallaci. Shi yasa ka shirya da an yi magariba kakka je gida. Musamman ku matasa, kar ku je gida, ku ɗau Ƙur'ani. Za ku shiga inna ma ya'muru masajidallahi mai man amana billahi. Magidanta, kar ku je gida, ku zauna tsakanin magariba da isha, kar ku fita. Bayan su bayi za a karanta, tsaya. Ai manzon Allah ya ce idan kuka zo wucewa dausayi cikin dausayin gidan aljanna, ku shiga ku yi kiwo. Ina ne dausayi? Shine nan. Wanda zai wuce ma ana son ne yanzu ya shigo. Ya nafila raka'a biyu, ya saurari abin da ya saurara, ya wuce. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Duk wanda kaga rayuwar shi yayi albarka a jiya da shekaran jiya, wallahi sai kaga yayi zama irin wannan. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Kar mu yadda mu bar masallaci fare ya zama hajan Allah ba ta da kasuwa. Ina jin ko shago ka buɗe, duk wanda ya zo ya wuce ba zai kalli shagon ba. Na tabbatar sai hankalinka ya tashi, kuma ba a wata ɗaya sai ka rufe shi. To masallaci hajan Allah ke ciki.
Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi yasa kaji ya ce madalla da wannan haɗuwa wanda yake da muhimmanci fi amr dinina, cikin al'amarin addinin mu, wa salahi amrina, da gyaran al'amarin. Duk wanda yake zama a masallaci sai Allah ya gyara al'amarin shi. Sai kaga baka ƙarya, baka gulma, baka annamimanci, baka sace kajin mutane, balle tinkiyoyi. Yanzu duk matasan na masu sace agwagi da tinkiyoyi, ka je gani, ba su ba masallaci ne, ba sa zama. Ko shekaran jiya makocina na wancan gidan mun ga masallaci, ya ce mun, "Malam, haba ala, hankali na tashi." Na ce, "Na mene?" Ya ce, "Wallahi musamman na je na siyo da tinkiya da kadduwa, na shiga ba su abinci sati ɗaya, na siyo rago, ina jiran siyo bunsu." Ya ce abin da ya sa kuma na kan ɗan ije shi ne in suna ya mamaye ni in kama in siya, in layya ya zo baktata in kama in siya. Ilimin gani. Yace in kuma gari ya zafi, wani abu ya taso maka, maimakon ka je ka rage murya, ya ce su ne kana ɗaga za ka siya. Yace wallahi malam, na waye gari sun ɗauke jam. Ce wallahi sun ɗauke ta, sun sace. To yanzu irin wannan masu satan awakin ba sa masallaci. Ina wannan magana wani wuri, suka ce da suka kama wani da ranta ya sa ta a buhu, tinkiyan da ranta ya sa ta a buhu, da ranta ya sa ta a buhu, ina ƙoƙarin shiga da ita wani kangon gida ya yanka. To duk in kaga irin wannan sun yi nisa da masallaci. Dan Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakat. Sai Allah ya ce wa lam yakhsha illa Allah. Ku lura da activities ɗin ke ciki, babu wanda ke raye masallatayen Allah sai wanda ya imani da Allah. Da ka yi imani da Allah, Allah gafarta malam, duk wata barna Allah zai zuke maka. Duk wanda kaga zai je banna bai yarda da Allah ba, dan in yayi imani Allah yana kallon shi, ba zai yi ba. Wal yawmil akhir, sannan kuma suka yi imani da ranar lahira. Duk wanda ya imani da lahira, duk wata barna ba zai yi ba, saboda ya san akwai ranar tashin kiyama. Inna rabbaka labil mirsad. Wal yawmil akhir wa aqamu salat, sannan kuma suka tsaye da sallah. Duk wanda ke sallah sai kaga duk wata barna ba zai ba, domin inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sallah tana hana alfasha da mummunan aiki. Wa atau zakat, sannan yake ba da zakka. Duk wanda ke ba da zakka, duk wata barna ba zai yi ba, domin bayar da zakka kawai tsarkake ɗabi'u ne. Sai Allah ya ce kai walam yakhsha illallah, ba sa jin tsoron kowa, bai jin tsoron kowa sai Allah. Sai Allah ya ce fa sa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah ya ce tabbas waɗannan su ne za su zamo cikin me? Cikin shiryayyu. Jama'a, an gane wannan? Mala ya ce fa hadha huwa azamu ma yanbaghi, wai ce wannan shine fa hadha huwa azamu ma yanbaghi aw ma yajibu an yahtima bihil muslimuna. Yace wannan yana daga cikin abin da mafi girman abin da ya kamata ko ma ya zama wajibi an yahtimma bihil muslimuna, musulmai su muhimmantar da shi, shine zama irin wannan haɗuwa a masallaci. Duk wani musulmi ya zama wajibi ya muhimmantar da wannan. Kila mun gane. At-tazakiru wa tanasi shine fadakarwa, wa tanasi da yin nasiha, wa tawasi bil haqq da yin wasiya da gaskiya. Ya zama wajibi duk wani musulmi ya muhimmantar da wannan. Duk inda ake muzakara ta ilimi, abokinka da za ka yi ya zama wanda za ku yi muzakara ta ilimi. Duk wanda ka gaba wannan baka yadda shi. Ana yin subahi, eh, ce da Allah ɗauko jimin musaffa, a wannan shine abokin tafiya. Ana yin magariba, ya ce da Allah ɗauko zo mu ɗan yi, ɗauko littattafan islamiya, wannan abokin tafiya ne. Malai ce wannan ya zama wajibi muhimmantar da wannan. Wata nase, sannan da yin majuna nasiha. Duk abokin da zai koya maka sata ba aboki ba ne, yadda shi. Duk abokin da zai koyar da ki, duk wanda za ta koya miki bin maza, yadda ita. A'a, abokin da in kai ƙarya zai ce ka ji tsoron Allah wani. Haramun ne ƙarya, me ya kai ka? To wannan riƙe shi da kyau, babu kaman shi. Jama'an gane wannan da kyau ko? Wa tawasi bil haqq, sannan da yin majuna wasiya da gaskiya. Malai ce ya kamata ka muhimmantar da wannan. Ilimin gane duk inda kake ya zama ka tsinci kanka da wannan, zaka iya gaya ma kowa ya gaskiya. Ba ka shayin gaya mashi. A rinka jin tsoron kama don wannan ne.
Kila mun gane, domin kamalatul insaniya ne. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi, sai ce me? Wa tawasaw bis sabr. Jama'a, an gane wannan da ke ko? In ba wannan ma a rayuwanka akwai matsala. Wa ijtima'u ala dhikrillahi subhanahu wataala, malai ya zama wajibi mu muhimmantar da haɗuwa dan ambatan Allah madaukakin sarki. Ayi haɗuwa irin wannan a karanta Qur'ani, ayi haɗuwa irin wannan a karanta hadisan manzon Allah, ayi haɗuwa irin wannan a zo ayi mai a ji qala Allahu qala Rasul. Yace a muhimmantar da wannan. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Alhamdulillah, cikin wannan masallacin ba abin da aka rasa, ɗiɗin ran da ba a karatu. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa kullun ina faɗi, ina gaya mana, wallahi duk wanda suke kusa da masallacin nan an ja musu. Sarkin ƙofa ya ja musu, wallahi ya ja musu tuhuma gaban Allah. Shine wannan masallacin da ka ganta da wannan makaranta, ba ka da dalili, kullum sai ka ji. Ilimin gane, ba ka da dalili in baka zo an raya da kai ba. Mutum sai ya ko in kula ya wuce abin shi. Haba, wallahi an ja maka. Kuma wa ya ja maka? Sarkin ƙofa, wallahi shi ya ja maka. Sai Allah ya tambaye ka, alam ya atikum nazir? Shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Ashe ba ku ji ba? Nakan faɗa ko a gida, nakan gaya ma mata na ce wallahi an ja muku. Sifika na jikin gidanku, hai ba dalilin da za a kira sallah ba ku yi sallah ba. Ba shi sarkin ƙofa ya ɗauke mana. Ila mun gane, maimakon mu je mu ce sai kun yi mu tsaya, sai kawai aka kawo min sifika har jikin gidana. Annabi Ibrahim ya ije Isma'il da Hajara, sai ya ce rabbana inni askantu min zuriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liqimu salat. Na kawo su ne da nan su yi sallah. Shi ɗauko su yayi daga Iraki, sai ya zo da su maka, ya ce dan su yi sallah. Ba gane wannan da kyau ba. Ni kuma ina zaune, sai sarkin ƙofa sai ya gina masallaci, sai ce ga nan dan sallah. Yanzu mu masallacin ne gata ta biyo mu, sautin ya bi ka kana shiga ko ina, wallahi baka da dalili. Balle yan cikin wannan gidan, wallahi ba ku da dalili, ba ku da dalili. Ina gaya maka Buhari, ba ka da dalili a kira sallah ka ke sallah, an ja maka, wallahi an ja maka. Ina ganin an kira sallah, zo masallaci kawai. Maman ka ma ba ta da dalili, balle kai. Din sifika ita ma yana jikin me? Yana jikin ɗakinta. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka wannan shine abin da malai yake faɗi. Yace ya zama wajibin muhimmantar da wannan, ya zama haɗuwa irin wannan fi buyutillahi, a cikin ɗakunan Allah. Hadhihi al-umur, ya ce wannan al'amura, a haɗu a yi majuna nasiha, a yi majuna wasiya, a ambaci Allah. Yace tahiyyan bi halqulub, ya ce tana rayar da zuciya, zuciya za ta rayu bi iznillahi, da izinin Allah. Ashe yanzu wannan zaman rayuwar me? Rayuwar zuciya ne. Haka Allah ya ce istajibu lillahi walir rasuli, sai ce me? Idza da'akum lima yuhyi. Allah ya ce ya kun ɗauka imani, istajibu lillahi, ku amsa kiran Allah, walir rasuli, ku amsa kiran manzon Allah, idza da'akum, in manzon Allah ya kiraye ku, lima yuhyikum, da abin da zai raye da ku. Sai ce wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Yace ku sani Allah ya sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. Jama'an gane wannan da ke ko? Wa annahu ilayhi tusharuna, zuwa ga Allah za a tayar da ku. Saboda ka zuciya da ka ganta da nan take rayuwa. Sannan nisa da ita kuma, nisa da irin wannan wurin, zuciya ke mutuwa. Saboda ba inda zaka ji qala Allahu qala Rasul, ba inda zaka ji Qur'ani sai a nan, ba inda zaka ji sai a nan. Ai Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Sai Allah ya ce li yunzura man kana hayyan wa yahiqqal qawlu mai alal kafir. Yace li yunzura man kana hayyan, domin Qur'ani yana gargaɗi ne ga wanda ya zamo yana da rayayyen zuciya. Rayayyen zuciya. Yaya rayayyen zuciya? Ita ce wanda take karɓar maganar Allah. Kila mun gane wannan da kyau. To kuma akwai matacciyar zuciya. Allah ya ce inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbu aw alqasama wa huwa shahid.
Inna fi zalika la zikra. Lalle cikin Qur'ani, cikin wannan kisoshi, Allah ya ce akwai abin tunani. Amma me? Liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da rayayyen zuciya. Aw alqa sam'a, yana mun gane, ko kuma yake da lafiyayyen ji, wa huwa shahidi, sannan yana na sai ka da abu, sai ka da abu uku. Yanzu akwai wanda yana bin mu ne ta sauti, kila mun gane, to ya hada ɗaya. Kila mun gane. Akwai wanda shi kuma yana bin mu ne ta sauti da gani, zuciyar shi ba shawari, ya hada biyu. Sai ka hada uku. Kila mun gane, ya zama zuciyarka tana wajen, kunninka yana me? Yana ji. Sannan me? Kai kuma kana nan a wajen. Akwai wanda za ku ga ana karatu tsakanin magariba da isha, sai ya buɗe Qur'ani, shi yana ta karanta Qur'ani ne shi. To duk abin da ake faɗi a nan, duk fa'idan da za a samu ba shi a ci. A rufe Qur'anin ka za ka yi malam, ko ka iya wannan shi za ka saurara, shi ne na jama'a. Ƙur'anin ka in ka je gida sai ka buɗe, sai ka me? Sai ka karanta. Ana samun irin waɗannan mutanen, kaga ana ta karatu, wai shi ya buɗe Ƙur'ani yana me? Yana karantawa. To kuma wai zuciyar shi wai tana nan, ƙarya ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Nan ɗin ba za ka gane ba, wancan ma ba za ka gane ba. Ta yi ka ce a ai kaji za ka yi aiki da shi. Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nazarhum fi dughyanihim ya'mahu. Allah ya ce muna jujjuyar da zukatansu. Kila mun gane. Sannan wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, muna juyar da zukatansu sannan da gannansu, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kaman yanda ba su yadda da abin ba, su yi imani da shi ba a farkon lokaci. In ka je an jima, to kuma za a juyar da kai, ba za ka tafi a kai ba, baka ba shi muhimmanci ba. Ya Allah ya ce wa nazarhum fi dughyanihim ya'mahun, sai mu ba su cikin ƙetar iyakansu suna cikin dimuwa. Jama'an gano wannan da kyau ko? Saboda haka wannan kalmomin da malam ya zuba mana a cikin muqaddima suna da matuƙar muhimmanci. Da Allah, wannan fa duka ana maganar muqaddima ne. To yaya kake jin an shiga cikin littafi? Wallahi malam ya zuba kayan amfani, ya zuba fa'idoji a cikin littafi nan, kuma duka fallayenta ba su wuce 46 ba. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Da fata Allah shi mana jagora. Na yi magana akan taswirin sati da ya wuce, kuma na ba da wurin taswirin, an yi ta cikin ɗin littafin a net ba a same ta ba. To ƙarshe dai yanzu photocopy ta za a yi, kuma na ce zan kai musu ɗan anjima sai su ga menene za a iya cajin. To ga wanda suka yi maganar suna so, in Allah da zuwa sati mai zuwa in sun faɗan mun cajin, to kafin ma satin za a ji halin da ake ciki. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Abu na biyu da bai dace in rufe karatu ba ban faɗa ba, kun sa a baya can muna da wasu darussa na ƙasa. Abinda nake nufi da na ƙasa shine mun ije malamai a cikin masallaci, tun daga kan Malam Ibrahim, ina yi ma yara karatu individual, ɗaya ɗaya da ɗaya, kowa gwargwadon littafin da yake so, kamar karatun zaure. Da Malam Ibrahim ya koma can kuma ba a samun shi. To kuma ba za mu bar abin haka kawai ba, tunda ana amfana. Yara suke fitowa daga gida, ko maza mata, kuma alhamdulillahi ana samun fa'ida da yawa irin waɗannan karatuttuka. Kamar yadda muka sha faɗi, kar a yadda ba a kutsa musu, ba a jin ƙanshinsu. In ka ji wannan, ya zama kana da wani littafi wanda za ka zauna gaban malam ka ja, ya ji jan baƙinka, ya gyara maka inda zai gyara maka, sannan ya fassara maka. Sai ga an ce yanzu an gama Ahadari, sai ka ji Ishimawi, sai ka ji Izziya, sai ka ji Risala, sai ga kai kaɗai akwai littattafan da ka san ka leƙa su, kuma da kai da malam. Wasu kuma aƙidu ne suke karantarwa. Saboda haka na sake yin magana da abin da Malam Abubakar Majabaki can mazan gudu suna yi kwana biyu so biyu, sai na ce a ɗauko min ɗaya, a ɗauko mana ɗaya. To Malam Abubakar zai zo, amma ba wannan satin ba, sai sati na sama. Shi kuma karatun za a yi shi ran Juma'a ne da ranar Asabar bayan sallar subahi. Dama dai galibi Juma'a Za a ga ba muna da karatu ba ne. To za su yi, za a yi a cikin masallaci nan, kowa ya je ya ɗauko littafin shi. Kila mun gane, zo a karanta ka je gida, minti 2, 3, 4, 5 ka yi naka. To sannan kuma sai ran Asabar. Ran Asabar Malam Ibrahim yana karatu ko? Ya zo satin nan? Bai zo ba, to shikenan, idan bai zo ba za a yi masallaci. Idan kuma ya zo za a buɗe class a cikin aji in Allah ya da Allah ta'ala ya sa muna yi a sa'a, wanda ya je ya isar ma wanda bai ji ba. Abin da makaranta ji Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara cikin abin da ya ji mu ambata, bismillah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.